وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Laraba, 15 ga watan tara, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447. Yau ita ce ranar 4 ga watan uku ko? Ko biyar? 3 ga watan uku? Yawwa, 4 ga watan uku, shekara ta 2026. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tarjama Alƙur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan ‘yan uwa dai ba a mance ba, a jiya mun tsaya ne aya ta 169, wanda shine inda za mu tashi a yau insha Allah ta'ala, faɗin Allah ta'ala, wala tahsabanna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أموات. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا، بل أحياء عند ربهم يرزقون. فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Sai ya ce,
يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana ci gaba da yi mana bayani dai har yanzu akan abin da ya faru na ainihin faɗan Uhudu. To bayan dai an riga an tsawata wa masu imani, an kuma ja kunne akan abin da suka aikata na kuskure, da kuma jarabawar da ta same su sakamakon wannan kuskure na saɓa wa umarnin manzon Allah. Wannan kuskure an yi, kuma Allah ta'ala ya nuna musu cewa wannan kuskure ne suka yi, kuma Allah ya hukunta su a kai. Imamu Ahmad ya yi riwaya da isnadi zuwa ga Abdullahi ɗan Abbas, yake cewa manzanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, wato, lamma usiba ikhwanukum bi Uhud, A lokacin da aka kashe ‘yan uwanku musulmi a faɗan Uhudu, ja'alallahu arwahahum fi ajwafi tsairin khudrin, sai Allah ya ɗauki rayukansu ya saka a cikin wasu tsuntsaye koraye. Muna ganewa? Allah ya ɗauki rayukan shahidai ya sanya a cikin cikin wasu tsuntsaye, subhanallah. Daga nan ne? To, Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki rayukan waɗanda suka rasa rai a faɗan Uhudu ya sanya a cikin cikin wasu tsuntsaye khudri, koraye, wanda taridu anhar aljanna. Waɗannan tsuntsaye suna shan abin sha ko suna yin kiwo a ƙoramu na aljanna, ƙoramar ruwa ta nono, ta zuma da sauransu. Wa ya'kuluna min thimariha. Ya tafi Katsina, ya zagaya, ya je Naija, ya je Kaduna, haka dai. Shin haka za mu sa idanu? Har yanzu kana cikin masu tunanin cewa wai gwamnati za ta yi maka wani abu? Yanzu wace hanya, wace alama ka gani cewa gwamnati za ta tsayar da rikicin bandit? Yau dai shekara 13, an shiga ta 14 ana matsalar bandit, kuma babu wata alama a zahiri da ke nuna abin zai kare. Jama'a, muna gane wannan? Babu alama a zahiri. To mutane, kamar yadda na ji gwamnan Bauchi ya yi wata magana, Allah kuma ya sa da gaske yake yi, Allah kuma ya bashi ikon aiwatarwa. Gwamnan Bauchi ya yi jawabi dangane da 'yan bindiga da suka je wani gari a jihar Bauchi suka kashe mutane, su ma aka kashe da yawa daga cikinsu. In na ji labarin da kyau, su sun kashe mutum huɗu, amma su an kashe ya fi 20. Ya ce to haka ya kamata ku riƙa yi, kuma ni zan taimake ku da makami ku kare kanku. Haka gwamna ya faɗa? To wannan abin da gwamna ya yi, muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi. E, gwamnan Bauchi, mai sunan shi? Bala Muhammad Ƙauran Bauchi ko? Yawwa, gwamnan Bauchi Bala Muhammad Ƙauran Bauchi, Ƙauran Najeriya ko? To Allah ya ƙara masa albarka. Abin da ya yi a wannan gaba, daidai wannan gaba, ya yi abin da ya dace. Kuma mu, kamar yadda kuka san ƙa'idan mu ce, idan mutum ya yi abin kirki, to za mu faɗi abin da ya yi na alkhairi ga al'umma, kuma za mu yi masa addu'a. Ko ba haka ba? In ya yi ba daidai ba kuma za mu aika mai saƙon nasiha. To a nan abin da ya yi daidai. Na farko, bai ce a je a kamo wanda suka kashe ɓarayin ba, kaga bai haka ba. Sannan na biyu, bai kare masu gwiwa ba, ya ƙarfafe su, har ya musu alkawarin zai taimaka musu da makami don su kare mai, su kare kansu. To kaga wannan abin da ya yi abu ne wanda zai ƙara wa mutane ƙwarin gwiwa, magidanta su shirya domin tarbar wani haɗari da ka iya faɗowa don cutar da su da cutar da iyalinsu. Mu tsaya mu duba wannan hadisi da kyau kafin mu koma kan ayar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yake ba mu labari waɗanda aka kashe su 70, rayukansu ba suna tare da sauran rayukan mutane ba ne. A'a, rayukansu Allah ya yi ma rayukan ajiya ta musamman. A ina Allah ya aje ran? Wasu tsuntsaye masu gwanin sha'awa. Ana ganewa? Su tsuntsayen a aljanna suke rayuwa, ruwan aljanna suke sha, wannan nonon nan na aljanna, kogin madara, kogin zuma, nan ne wajen sha. Abin da ya shafi ci kuwa, suna cin kayan marmari na aljanna, wanda muka taɓa gani da wanda ba mu taɓa gani ba, wanda muka taɓa ji da wanda ba mu taɓa ji ba. Waɗannan tsuntsayen suna cin kayan daɗi a aljanna. Waɗannan shahidai waɗanda suka yi shahada suna samun wannan kayan daɗi. Sannan suna ƙarƙashin al'arshin Allah a tare da wasu fitilu masu haske. Idan ka dunkule wannan magana, waɗannan mutane da suka rasa rayukansu a faɗan Uhudu, Annabi ya ba mu labari suna kyakkyawan matsayi.
Ko ba haka ba? Suna kan wani matsayi wanda kowa mai imani yana burin ina ma da ya samu mai irin wannan matsayi din. To daga ƙarshe sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa bayan sun gama jin daɗin da suka ji daɗi, sai suke cewa ya laita ikhwanana ya lamuna ma sana Allahu lana. Kai co, ina ma da ƴan uwanmu na duniya waɗanda suke kukan mutuwanmu a yau, ina ma da sun san abin da Allah ya yi mana, irin gatan da Allah ya gatanta mu, ina ma da sun sani. Muna ganewa? Wannan zai ba su ƙwarin gwiwa su ma su iya yarda su mutu a jihadi. Da an zo jihadi, mutum yana tunanin mutuwa ne, baya tunanin alkhairin da zai samu. Babu ko shakka mutuwa a jihadi akwai alkhairi mai girma. Kuma mu musulmi a wurinmu, wato tsoro ruwan doron musuluncin gaba ɗaya, abin da ya fi komi ma shine aljihadu fi sabilillah. Muna gane wannan? Da haka jihadi yana nan a musulunci, babu gudu babu ja da baya. Muna gane wannan ko? To bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa masu cewa ga, wato ya faɗi ga abin da suke cewa, ina ma da ‘'yan uwanmu za su san roman da muka samu, li'alla ya zahadu fil jihadi, don kada su kyamaci jihadi, ya zama suna nesa nesa da shi. To kaji, sannan wala ya ko wala yattakilu anil harbi, sannan kada su nauyi, kada su yi ragganci game da yaƙi. Faqala Allahu azza wa jalla, Allah ta'ala sai ya ce, ana uballiguhum ankum. Sai Allah ya yi magana da waɗannan shahidan, ya ce wannan saƙon da kuke so ku tura wa mutanen duniya na daɗin da kuke ciki, ni zan isar da saƙon a madadinku. Allah ya ce ni zan isar masu da saƙon da kuke so ku isar masu, tunda ku yanzu wato sadarwa ta yanke tsakaninku, ba ku iya magana da su, ba su iya magana da ku. Allah ya ce to ni zan isar maku. Fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da waɗannan ayoyi, wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata. Kada ka yi zaton waɗannan wayanda aka kashe a hanyar Allah, kada ka yi zaton matattu ne. Ba matattu ba ne. Akwai matacce, akwai rayayye, ba matattu ba ne. Shi yasa wannan ayoyi, idan ka karanta tafsirin Al-Misbahul Munir fi Tahdhib Tafsir Ibn Kathir, i'dadu jama'atin min al-ulama, na Safiyur Rahman Al-Mubarakfuri rahmatullahi alai, yake cewa fadlul jihadi. Wannan aya ko waɗannan ayoyi za su karantar da mu falalan jihadi fi sabilillah. Jihadi yana nan, idan za a shirya a shirya, idan za a tashi a tashi. Allah ya shar'anta jihadi ne don faɗa da 'yan ta'adda. Ba yau aka fara samun 'yan ta'adda ba. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa ba dan wasu mazaje ba da suke tunkuɗa maɓannata, da suke tunkuɗa masu zalunci, da an samu ɓarna a bayan ƙasa, da ƙasar ta lalace. Jama'a, muna gane wannan? Yawwa, mutane da yawa suna ta kira na, ‘yan uwa, wasu ma abokan da'awa ne, dangane da abin da yake faruwa tsakanin ƙasar Isra'ila, Amerika da suka yi wa Iran taron dangi. To maganar da na yi, na san ba za ta yi ma wasu daɗi ba, musamman daga cikin ‘yan uwa ahalus sunna, cewa Saudiya ba su kyauta ba da suka ba da filinsu ana yaƙar musulmi. Ana ganewa? To me zai sa a ce haka? To, ƙungiyanci ko ɓangaranci abu ne da ba zai taimake mu ba. Allah ya umarce mu da faɗin gaskiya. Ko ba haka ba? Yanzu misali, ita Iran a tunaninka yaƙin nan da take yi ƙarya take yi, har ta ba da mutum mafi daraja a wurinta aka kashe shi, duk a ƙarya ne, a drama ne? Drama ce wannan?
Jiya a Iran aka yi jana'izar yaro 180, yara 'yan makaranta da Isra'ila da Amerika suka kashe, yara mata 'yan makaranta, yarinya 180, jiya aka yi jana'izarsu. Wannan ma drama ce? Ya kamata jama'a mu ji tsoron Allah. Idan kana magana aƙida, da mu da ɗan Shi'a babu sulhu, kuma ba ran da za mu daidaita sai ranar da ya daina zagin matan manzon Allah. Wannan shine sharaɗi. Sai ranar da ya daina cin mutuncin Abubakar da Umar. Wannan shine sharaɗi. Tsakaninmu da ɗan Shi'a babu ɗaga ƙafa. Jama'a, muna ganewa? Amma idan aka ce yau ana yaƙi tsakanin Amerika da Faransa, to za mu goya wa Amerika baya, domin Faransa ta fi su bala'i a wajen ƙiyayya da musulmi. Babu ƙasar da ta kai Faransa. Ka je ka duba duk ƙasar da Faransa ta yi wa mulkin mallaka, duk wani alama da wani ɗan bishin musulunci sai ta kakkaɓe shi. Idan yau ana faɗa da Rasha da Amerika, za mu goyi bayan Rasha akan Amerika. Jama'a, ana ganewa? Idan yau aka ce ana faɗa tsakanin Iran da Amerika, a tunaninka za mu goyi bayan Amerika ne? Haka ya yi daidai da hankali, bare ma ilimi, bare ma addini? Da wannan muka ce muna goyon bayan Iran 100% a kan faɗansu da wa? Da Amerika. Idan sun gamo wancan faɗa, sa dawo mu yi namu na cikin gida. Ko ba haka ba? Yawwa, kuma faɗan da ke tsakaninmu da Iran a yanzu dai ai ba faɗa ba ne na makami, faɗa ne na baki, hujja da hujja, ilimi da ilimi. Su kawo dalilin da ya sa suke cewa sahabbai ba mutanen kirki ba ne, mu kuma mu kawo dalilin da ya nuna mutanen kirki ne. Ai magana ce ake ta me? Ta ilimi. Ba magana ba ce ta mu kashe su ko su kashe mu. Ba haka abin yake ba. Abin bai kai haka ba. A yanzu dai a zahiri bai kai haka ba. Don haka ina kan bakana, kuma ina maimaita wannan magana, kuma ina fatan kowa ya ji ni. A wannan fada da ake tsakanin Iran da Isra'ila da Iran da Amerika, ni ina goyon bayan Iran ba 99 ba, 100%. Kuma ina roƙon Allah ya ba Iran nasara ta dagargaje Amerika. Allah ya ba Iran nasara ta dagargaje Isra'ila. Wannan ita ce matsayata, kuma akan haka nake. Idan an gama faɗan, to ma zo mu ci gaba da yin namu. Bai hana gobe ko an jima in ce maka duk wanda yake kafirta Abubakar kafiri ne. Kawai in tsaya haka. Kuma duk wanda ya taɓa Ummuna Aisha ya ƙaryata Alƙur'ani, da haka wannan mutum ya kafirta. Amma ba za ka ce kai takfiru almu'ayyan ba. A'a, wanda ya yi aikin ne aka faɗa, ba a ce malam wane ɗan wane ba. A musulunci ba ka ce a malam wane ɗan wane kafiri ne, amma za ka ce duk mutumin da ya jefi Ummuna Aisha da alfasha ya zama kafiri, domin Allah ya ce bata yi ba, ka ƙaryata Allah, ƙaryata Allah kuma kafirci ne. Raddun alallahi kufurun. Da haka wanda yayi ya kafirta. Idan kai ne kai, ka kafirta. In waninka ne yayi, ya kafirta. Kowaye yayi, ya kafirta. Raddun alallahi kufurun. Jama'a, muna gane wannan? Sai mu tsaya mu faɗi hukunci, mu tsaya haka. Amma cewa ba wai da gaske suke faɗan ba, to ko dai ba da gaske ba ne, mu a yanzu Iran a zahiri na matsayar da muka samu kanmu a duniyar yau, to Iran ta fi sauran ƙasashen Larabawa, ba mu ce ta fi su aƙida ba, a fahimce mu, amma ta fi su jajircewa, ta fi su zama mazaji. Ban ga dalilin da zai hana ƙasar Saudiya da take da goyon bayan musulmin duniya, a Saudiya akwai mutum sama da miliyan 35. Don Allah, mutum miliyan 35 kaɗan ne? Ga su da arzikin man fetur. Allah ya ji ƙan Sarki Faisal, baban waɗannan wanda ya gabata, da Yahudawa. Mai wannan bawan Allah ya yi? Sai ya gayyato Turawan nan, shugabannin ƙasan Turawa suka zo ƙasar Saudiya.
Bayan ya gayyato su sun zo ƙasar Saudiya, maimakon ya kai su gidan mulki, sai ya ɗauke su gaba ɗaya sai ya shiga da su daji, daidai inda suke da tanti na kiwon raƙuma, inda da yake rayuwa kafin a gano man fetur, kafin a samu kuɗi. Dama su ba Laraba ba ne, a daji suke. Sai ya kai su cikin sahara, daga su sai tanti, tanti, tanti. A ran nan ba a je gida ba, aka shiga wannan tanti. Da suka zauna a tanti, babu abin da suke ci wanda ya shafi abu na zamani. A kwanakin da aka yi kwana 3 aka yi a wurin, dabino, shayi, nama na raƙumi, naman tsuntsaye, wannan shine abin da Balaraban nan ya ta ba tura wannan har kwana 3. Bayan kwana 3 sai ce, to ina so in yi magana da ku. Kun ga dai ba mu je gida can ba ko? Suka ce eh. Ya ce, to na kawo ku nan ne don ku sani ni ɗan nan ne, nan aka haife ni, a nan na girma, dajin nan, a wannan saharan na sani, ban san komi ba sai sahara. Yadda na kwana ukun nan ban mutu ba, ya nuna muku zan iya dawowa sahara nan in ci gaba da rayuwa. Don haka ko dai ku yi abin da ya dace, ko man fetur ɗin da ake takama tun da muke da shi, in sa wuta in ƙone shi gaba ɗaya, kowa ya rasa. Ai an fahimta ai. Ba ya da makamin yaƙarsu, amma yana da man fetur. Ko a bi shi a hankali ko ya ƙona kowa ya huta. Ba a bi shi a hankalin ba, da yake ɗa ne shi mai zuciya. Kuma suka ga wallahi dattijon nan da gaske yake, zai je ya ƙona wajen man fetur ɗin duk a huta, kowa ya rasa. Me kake so a yi, me baka so a yi? To Larabawan yau ba sa iya haka saboda son duniya. Ba yadda za a yi ka je ka auri ba Yahudiya ko ka je ka auri Baturiya kuma kai faɗa da uwayenta. Eh, zai yiwu? Don haka halin da Saudiya take ciki na rauni, muna roƙon Allah ya fidda Saudiya daga wannan rauni. Allah ya sa shugabannin Saudiya su faɗaka, su gane cewa su suka cancanta su jagoranci musulmin duniya, ba Iran ba. Saudiya ita ya kamata a ce ana tirka-tirka da ita da kafirai, amma lil asafi shadid sun lalace lalacewa ta haƙiƙa. Idan kai makamin da ke wurin ka ƙerawa kai, niyya ba zan iya ƙerawa ba, ba da ƙwaƙwalwa kai ba. Yanzu wane kuɗi ne Saudiya ba ta iya kashewa a koya wa 'ya'yanta ƙere-ƙere? Wane kuɗi ne Saudiya ba su iya kashewa a koya wa 'ya'yansu ƙere-ƙere? Akwai dukiyar da Saudiya ba ta da ita? Wane kuɗi ne Qatar ba su da shi? Wane kuɗi ne Bahrain ba su da shi? Wane kuɗi ne Dubai ba su da shi? Me zai hana Larabawa su haɗa kai su ma su mallaki makami mai linzami ta yadda dole a hau teburin sulhu da su? Amma me Saudiya tana kallo ana kashe yara ƙanana a Falasɗinu, ba abin da za su iya yi sai idan an gama kashe na kashewa, waɗanda suka rage su kai musu taimakon magani da abinci. Ba abin da za su iya yi sai dai su kai musu taimakon magani da abinci, su ɗan yi musu ginin gida kafin a sake rusawa. Sauran ma ba abin da suke yi. Yanzu wannan ba rauni ba ne, ba gazawa ba ce? Duk da haka kuma sai a ce gara su. Ta ina ya zama gara su? Ta ina? To don haka wannan matsayatawa fahimta ta ce, in ka ga dama kana iya fidda ni daga cikin sunna, wannan matsalar ka ce. Kana ma iya fidda ni a musuluncin, can ta ƙare maka, matsalar ka ce. Amma ni matsayata ina tare da ƙasar Iran a wajen wannan fada da ake yi. Wannan bai hana ni an jima ka ji na yi lakca akan kafircin Shi'a, ko ba haka ba? Yawwa, duk da cewa Shi'a kala-kala ce, akwai 'yan Shi'a Amriya, akwai 'yan Shi'a abin nan, duk dai ga su nan daban-daban, akwai Isna Ashariya, kowane ɓangare akwai su. Don haka babu yadda za a yi mutumin da yana jingina kansa da musulunci, ko da musuluncin nashi akwai kuskure, in ce gara a gama da shi, Amerika ta yi nasara a kansa. Ni ba zan iya faɗin haka ba. Ba zan kuma ko na faɗa, wallahi ƙarya nake, zuciyata bata amsa ba. Ko da na faɗa a baki, to na faɗa ne don ku ji daɗi, amma zuciyata bata karɓa ba. To gara ya zama abin da ke raina in fito da shi. Yauwa, idan aƙida ce ba ni da ita, Ko aƙida ce ban iya ba, to ku ci gaba da bi na a hankali kuna koya min aƙidan na haɗin iya. Eh, amma yanzu dai ga inda na tsaya, iya ɗan karatun na wannan ya tsaya. Eh, mutane da dama abin fa baya musu daɗi, ni kuma yana min daɗi. Eh, tunda baki na ne, ko ba haka ba? Yawwa, ai duk abin da ya zo ka auna ka gani. Ai an yi faɗa zamanin manzon Allah tsakanin Romawa da Farisawa. Roma wannan ba musulmai ba ne, amma dai suna da littafi, Kiristoci ne. Allah ya ba mu labarin faɗan. Su kuma Farisawa ‘yan bautar wuta ne, mushrikai ne zalla. Shine Allah ya ce alif lam mim, sai ya ce me?
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
Na'am.
غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين.
Lillahi al'amru.
لله الأمر من بعد قبل ومن بعد.
من قبل. Sai ya ce
ويومئذ يفرح المؤمنين بنصر الله.
bi nasrillah.
ينشر من ينصر من يشاء.
Yansuru man yasha'u. Barakallahu fik. Idan ka kalli wannan farkon suratul Rum, Allah ta'ala ya ce gulibatir Rum, an yi fada tsakanin mushrikai 'yan bautar wutan Farisawa da Romawa masu bin littafin Annabi Isa. Amma a faɗan Allah ke gaya wa Annabi an yi faɗan, lokacin ba waya ba ka iya sani. Sai Allah ya ce gulibatir Rum, Romawan waɗanda suke masu littafi su aka rinjaya a faɗan. Amma bayan rinjaye su da aka yi, su ma za su dawo su yi rinjaye, saye gilibuna, za su dawo su yi rinjaye. A yaushe? Sai Allah ya ce fi bidi isinin, cikin 'yan shekaru nan ba da daɗewa ba. Sai ce lillahi al'amru min qablu wa min ba'd wa yawma idhin. To ranar da waɗannan Kiristocin za su yi nasara kan masu bautar wuta, a wannan rana ya farahul mu'minuna, muminai za su yi farin ciki. Ashe kaga muminai za su yi farin ciki, Kirista sun samu nasara akan mushrikai. Jama'a, muna ganewa? To tunda haka ne, duk sanda wani abu ya taso, ka kalli wane ne ya fi kusa da kai, wane ne yake ya fi kusa da kai akan wani. Jama'a, muna gane wannan? A ce ga masu bautar dodo suna yaƙi su da Kirista, ya kamata mu goyi bayan Kirista, domin Kirista sun fi kusa da mu akan mushrikai zalla. Jama'a, muna gane wannan? So don haka duk abin da za a yi, mutum ya gaya wa kansa gaskiya fa. Mutum ya gaya wa kansa gaskiya. Wannan addinin fa ba son zuciya ba ne, ba son rai ba ne. A yau a duniya, ƙasar da take da makami mai linzami ita ce ƙasar Pakistan, ko ba haka ba? Ƙasar Pakistan ƙasa dai ta musulmi, banda ita sai wa? A Turkiyya tana da makami mai linzami ne? Eh, ita ma ta mallaka. To biyu kenan. Ya kamata a samu ƙasashen musulmi suna da shi. Kuma ni da nayi nawa zan saita ya kalli Amerika ko Isra'ila, ce daga ranar da kuka sake kaiwa Falastinawa hari, wallahi zan harba. Zan aje mutum in ce umarnin da na baka, daga kaji an kaiwa Falastinawa hari, ka saki wannan makami mai linzamin, kowa ya mutu. Idan suka san za ka harba, za su bari. Har ne tsoro gare shi. Jama'a, muna fahimta? Wai yanzu bayan sun kashe shugaban 'yan Shi'an nan, wane ne wani wai Ayatullahi, bayan sun kashe shi, cewa suna so a yi sulhu. Yanzu su American ne suke neman sulhu. Ai ko faɗa ake aka doke ni, ban yadda a raba, sai ni ma na ɗan rago, na rago asara, to sai a raba. Amma ni aka gwabje kuma a raba, a'a, a bari ni ma in ɗan gwabzo, in ya so sai a raba. A'a, ai haka faɗa yake. Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka ni ba na goyon bayan Amerika, ba na goyon bayan Isra'ila.
Kuma ina tir da Allah wadarai da duk wata ƙasa da ta ba da damarta, ko na makami, ko shawara, ko filinta, ko basira, ko wani abin da ta bayar akan aje a yaƙi wasu ƙasashen da suke musulunci, ko da ko musuluncin ba daidai suke ba. Ka ba da dama a yaƙe su. Kuma yana daga cikin nawaqidul islamil ashara, abubuwa 10 da ke warware musulunci mai da mutum kafiri. Daga cikinsu akwai muzaharatul mushrikina alal mu'minina, dafa wa mushrikai a wajen yaƙi, ka dafa musu suna faɗa da masu imani sai ka dafa musu. Kuma wannan ƙasar Iran da ake magana fa, ba fa kowa ba ne a cikin ta ɗan Shi'a. Ɗaya kenan. Sannan ba kowa ba ne shi'arsa ta kai kafirci. Akwai wanda shi'ancin nashi ya kai matakin kafirci, tabbas abin da yake furtawa kafirci ne, amma akwai wanda nasa bai kai kafirci ba. Jama'a, muna gane wannan? So ba kai musu kuɗin goro gaba ɗaya. Duk da dai cewa masu rinjaye su da ke da wannan mummuna aƙida, amma ba za mu iya faɗa da mutum biyu ba a lokaci ɗaya. Gara in mun gama faɗa da wa'incan manya-manyan, su waɗannan sai mu dawo mu ga yadda za mu yi. Allah ya gyara zuciyarmu. Falalan jihadi, Allah ta'ala yake ba mu labari ani shuhada'i, akan waɗanda suke shahidai, bi annahum wa in qutilu fi hadhihi dar, ko da an kashe waɗanda suke shahada nan duniya, wa inna arwahahum hayyatun marzuqatun fi daril qarar. Rayukansu suna nan, wato rayuka ruhinsu yana nan da rai, ruhin suna nan a raye, yana samun arziki a gidan matabbata, shine gidan lahira. Kamar yadda Imam Muslim ya yi riwaya ta hanyar Masruq, ya ce sa'alna Abdullahi an hadhihi al-aya, mun tambayi Abdullahi dan Abbas dangane da wannan aya, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, kada ku yi zaton waɗanda aka kashe a wajen kare addinin Allah cewa matattu ne. A'a, bal ahya'un, Allah ya ce rayayyu ne, inda rabbihim yurzaqun, rayayyu ne a wurin ubangijinsu, ana azurta su. Duniya ne kawai suka fita a cikinta, amma komi da suke buƙata a inda suke suna samu 100%. Yurzaquna, Allah yana azurta su. Allah ka azurta mu da shahada. Faƙala, sai yake cewa ama inna qad sa'alna an zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace babu ko shakka mun tambayi manzon Allah dangane da wannan aya. Mun wa annabi tambaya akan wannan aya. Faƙala, ya ce arwahuhum fi jawfi tsairin khudrin, rayukan waɗanda aka kashe yana cikin wasu irin tsuntsaye koraye wanda suna rataye da wasu irin fitilu masu haske. Fattala ilaihi rabbahum ittila'an, wato ittila'atan, suna cikin haka sai Ubangiji ya leko zuwa gare su. Waɗannan masu shahadan fa, Ubangiji da kansa ya leko yayi magana da su, ya ce hal tashtahuna shay'an, kuna marmarin wani abu? Kana aljanna, me zaka yi marmari? Ka ci abin da baka taba ci ba, ka ga abin da baka taba gani ba. Aljanna babu zafi, aljanna babu wahala, babu kuda, ba komi, daɗi ne, amma daɗi kan daɗi. Allah ya tambaye su, kuna marmarin wani abu ne? Ku kaji. Faqalu, suka ce ayyu shay'in nashtahi wa nahnu nasrahu min aljannati haythu nasha. Ya Allah, me za mu yi marmari? Gashi muna wadaƙa, muna watayawa cikin aljanna yadda muka so, ba abin da babu. Ya Allah, komi muna da shi. Fa fa'ala zalika bihim thalatha marat. Allah ya musu wannan tambaya sau uku. Bayan Allah ya tambaye su, to daga lokacin da falamma ra'aw annahum lan yatruku min an yus'alu, lokacin da suka ga ba za a daina tambayar su ba, Allah ya ce me kuke buƙata bayan wannan? Suka ce ya Allah, me za mu buƙata? Allah ya sake tambayar su me kuke buƙata? Sai da aka yi musu tambaya uku. Da suka duba suka ga cewa dai tambayan nan ba za a bari ba, qalu, suka ce ya Rab, nuridu an tarudda arwahana ila dunya ko fi ajsadina. Ya Allah, muna so a yi mana taimako a mai da rayukanmu cikin jikinmu, hatta nuqtala fi sabilika marratan ukhra, ta yadda za a kashe mu a hanyarka ya Allah karo na biyu. Babu abin da muke so irin a mai da ranmu cikin jikinmu. Ya Allah, ka rayar da mu a ƙara kashe mu.
Waye yake son kisa? Babu. Mutum ɗaya ne ke marmarin kisa, shine wanda aka kashe wurin jihadi. To kaji, ya Allah ka mai da rayukanmu cikin jikinmu ta yadda za a ƙara kashe mu, wato fi sabilillah. To daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ma min nafsin tamutu, babu wata rai da za ta mutu, laha inda Allahi khairun, wanda tana da wani ajiyayyen alkhairi a wurin Allah, wanda yasirruha an tarji'a ila duniya illa shahid. Babu wata rai da za ta mutu ta je lahira ta samu dukkan alherin da take nema a wurin Allah, wannan rai ta samu, amma kuma tana farin cikin dawowa duniya. Allah ce babu. Mutum ɗaya ne, illa shahid, sai wanda ya shahada. Ba mai son in ya je lahira ya dawo sai shahidi. Shi kuma dawowar da zai yi, ya dawo ne don a ƙara kashe shi saboda Allah. Yanzu ya gano daɗin a kashe shi saboda wa? Saboda Allah. To kaji, to dan haka yake cewa fa innahu yasurruhu an yarja ila dunya, shi kan shahidi yana jin daɗi idan Allah ya dawo da shi duniya, fa yuqtala marratan ukhra, a sake kashe shi, lima yara min fadli shahada, saboda abin da yake gani kuru-kuru na falalar shahada. Falalar shahada, Allah ka sa mu yi shahada. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa lamma usiba ikhwanukum, wannan mun ji ko? To sai wancan ɗaya hadisin Jabir dan Abdullah, Allah ya ƙara masa yadda, yace nazara ilayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zata yaumin, wata rana Annabi ya kalle ni, faqala, yace ya Jabir, mali araka muhtaman, ya na ganka kana cikin damuwa a kuntsume? Qala qultu, nace ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, istashhada abi, babana ya mutu a wurin yaƙi, wa taraka iyalan, wa taraka dailan wa dainan wa iyalan, babana ya koma ga Allah ya bar bashi, sannan ya bar iyali da yawa. Allah ka raba mu da barin bashi. Ka zama mai biyan bashi, ka zama mai biyan bashi ya kai dan uwa. Da zaran ka ji wani irin katon alert dim, farko ka fara dubawa ke bin ka bashi, ka duba list, ka sallami kowa. Annabi ya ce matsalul gani zulmun, jinkirin mawadaci zalunci ne. Kana da hali, Allah ya baka, Allah ya hore maka, mai shago ka ƙi biyan shi, mai shagon abinci ka ƙi biyan sa, wancan ya ma aiki ka dakatar da shi, ma'aikata ka ƙi biyan salari, dole kai ma Allah ya tauye ka. Kar kai fatan ka mutu da bashi. Da zaran kuɗi sun shigo maka, ka fara biyan bashi. Da ba muna ganewa? Idan ka biya bashi, abin da ka rage Allah zai maka albarka ciki. Yace mahaifina ya rasu ya bar dainan wa iyalan, ga bashi ga iyali, duka ya mutu ya bari. To kaji, ya bar abubuwa wanda suke masu nauyi. Qala, yace fa qala, sai Annabi yace ala ukhbiruka ma kallama Allahu ahadan, ko yace ala ukhbiruka, ashe bana baka labari ba, ma kallama Allahu ahadan qattu illa min wara'i hijab. Allah bai taɓa yin magana da wani mutum ƙuru-ƙuru ba, ga shi ga Allah, Allah ya magana da shi, face bayan me? Bayan shamaki. Duk wanda Allah ya magana da shi sai dai ta bayan shamaki. Annabi ya ce Allah bai taɓa yin magana da wani mutum ba sai ta bayan shamaki. Yake cewa wa innahu kallama abaka kifahan, amma babanka ya samu daraja, Allah ya yi magana da shi ƙuru-ƙuru, ga shi ga Allah sun yi magana ba shamaki. Kaga yanzu Annabi yana gaya mai matsayin wa? Matsayin babansa. Allah ya yi magana da babanka Abdullahi ɗan Rawaha, Allah ya yi magana da shi, kallamahu kifahan. To kaji, ƙala ya ce alal kifahi ay almuwajaha, fiska da fiska. Ƙala yake cewa salni utika, tambaye ni in baka. Ƙala yake cewa as'aluka an arudda, haka ne, an arudda ila duniya fa uqtala fika thaniyatan. Allah ya ce wa baban Jabir, Abdullahi dan Rawaha kenan, Allah ya ce masa roƙe ni abin da kake so a aljanna in baka. Ya ce ya Allah, ina roƙonka ka maida ni duniya a sake kaso ni saboda Allah, shine abin da nake buƙata. Shi yasa in baka sani ba to baka sani ba, ko ba haka ba? Amma shahada alkhairi ne. Da zo a wulaƙanta ka, A yi lalata da mataka a gabanka, a ci mutuncinku, a yi lalata da 'ya'yanku, gara ku fito a yi ɗauki ba daɗi ku mutu. Idan ma kun mutu kun bar waɗannan matan, Allah zai ba ku hurin ain, mata aljanna, wanda inda guda ɗaya za ta leƙo da yatsanta ko ƙumbanta duniya, hasken ƙumban zai dishe hasken rana. Kuma urban atraba, guda 70 za a baka tsare kun juna, ba wai wata ta tsufa ta ɗan molake kafin ka sake yin wata ba, a'a, dukansu kowace a iya samartakanta, a iya shababunta, haka za a baka su guda 70. Ba ƙarya ba ne, aljanna za a sha hidima. Shi yasa Allah ya ce inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihuna.
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون.
Su kadai.
هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون.
Sai ya ce Lahum fiha fakihatu.
سلام. لهم فيها فاكهة ولهم فيها ما يدعون.
Lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un. Jazakallahu khairan. Inna ashabal jannati al-yawma, Allah ya ce lalle yan aljanna yau fi shugulin, suna cikin shagali. Kalma da kalma Allah ya ce lalle yau yan aljanna suna cikin shagali. Allah ka sa muna ciki. Allahumma ja'alna minhum. Allahumma ja'alna minhum. Allahumma ja'alna minhum. Allahumma ja'alna min ahli aljanna. Allah ya ce lalle yan aljanna fi shugulin, suna cikin shagali. Malam, ka ce muna cikin shagali. E, fakihuna, suna wadaƙa, suna yadda suka ga dama. Ba su kaɗai ba, Allah ce hum wa azwajuhum, su da matansu, fi zilalin, cikin inuwoyi, alal ara'iki, akan gadaje, akan kujeru, muttaki'un, suna kishingide. Kai mala, aljanna akwai daɗi. Duk yadda za a yi kar ka bari baka je aljanna ba wallahi. Idan aka ce ka ba da dukiyarka dan ka je aljanna, wallahi ka ba da. In aka ce ka ba da ranka dan ka je aljanna, wallahi ka ba da. In aka ce ka ba da lafiyarka da samartakarka dan ka je aljanna, wallahi ka ba da. Duk abin da zai sa ka je aljanna, ka yi ƙoƙari ka yi shi. Duk wanda bai shiga aljanna ba ya taɓe. Nan gaba za mu tadda wata aya da take fayyacewa ɗan aljanna da ɗan wuta, ka ga bambancin ƙarara. To kaji, ai wuta ko sunanta ba daɗi. Allah ka sa mu ne za mu shiga aljanna. Wannan shagali Allah ka sa da mu za a yi. Annabi yake faɗa masa cewa Allah ya yi magana da babanka fiska da fiska, ya tambaye shi buƙatarsa, ya ce buƙata ɗaya gare shi, a dawo da shi duniya a sake kashe shi saboda Allah. Faƙalar Rabbu azza wa jalla, Ubangiji ya ce innahu qad sabaqa, wato alƙawlu minni, qad sabaqa minni alqawl, magana ta gabata daga wurina, innahum ilaiha la yurja'un, ba wanda za a maida duniya, in dai aka riga aka zo lahira ba koma duniya, na riga na yi wannan alƙawari. Qala yake ta ay ya rab fa ablig man wara'i, ya Allah ka gaya wa na bayana, ina roƙon ka gaya wanda suke duniya cewa ga halin da nake ciki na jin daɗi. Shine Allah ya saukar da wannan aya, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Fa nas'alullaha al-karima al-mannan an yarzuqana ko an yataqabbalana alal iman. Muna roƙon Allah ta'ala an yuthabbitana alal iman. Allah ya tabbatar da mu akan imani. Allah ya karɓe mu akan imani. Allah ta'ala ya ce farihina bima atahumullahu min fadlihi. Yan aljanna suna cikin farin cikin abin da Allah ya ba su na falalarsa. Abinda suke zato sun tadda abin da ya wuce wanda suke zato. Shine farihina bima atahumullahu. Suna cikin farin ciki, suna cikin jin daɗi da abin da Allah ya ba su min fadlihi, na falalarsa. Ai abin da ake nufi, ai ashuhada, shahidai, allazina qutilu fi sabilillahi, wayanda aka kashe su da Allah, ahya'un inda Allah, suna wurin Allah a raye, wahum farihuna bima hum fihi minan ni'mati wal ghibta, suna farin cikin abin da suke ciki na ni'ima da jin daɗi, wa mustabshiruna bi ikhwan, wato ko bi ikhwanihim allazina lam yuqtalu ba'dahum, ko allazina yuqtaluna ba'dahum fi sabilillah. Sannan suna wa na baya bushara wayanda za a kashe a bayansu. Har duniya ta daɗe ba za a daina kashe mutane ba don addini.
Za a kashe malamai. Malamai ba ce wannan malamin ya matsa mana, nawa za mu baku ku kashe shi? Kuma a kashe shi, kuma a je wata rana a taro a gaban Allah. Eh, yau da kashe Sheikh Jafar shekara nawa? Goma sha nawa? Eh, 19. To dai 18, 19. Eh, da kashe Sheikh Albani kusan shekara 9 kenan ko? 8, 9. Suna can suna jira ranar lahira ka gansu zaune, kai ka kashe su, ga ka ga su. Eh, wani ka iso? Kuma waɗanda suka kashe su yana da wahala su ƙara shekara 40 duniya. Ko da lokacin da suka kashe su shekararsu 40, wanda suka yi kisan, mu ɗauka shekarunsu 40, nawa ya rage musu? Za su koma su magawa. Eh, ita mutuwa ta'addadatil asbab wal mautu wahidu. Hanyoyinta ne suke da yawa, amma mutuwa guda ɗaya ce. Amma hanyoyin ne da yawa, wani a ruwa, wani a wuta, wani shokin zai samu, wani harbe shi za a yi, wani haɗari zai yi, wani rashin lafiya zai. Ta'addadatil asbabu wal mautu wahidu. Sabubban suna da yawa na mutuwa, amma mutuwa ɗaya ce. Allah ka sa mu je da imani. Ka daina gaggawan kashe ɗan uwanka, kana ba kanka wahala. Wallahi da sun ƙyale Sheikh Ja'far a wannan rana ba zai kwana ba. Allah ya sa kwanansa ya me ya kare. Da sun ƙyale Sheikh Albani a wannan rana, wallahi ba zai kwana ba, don kwanansa ya me ya kare. Idza jaa ajaluha fala yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun. Idan ajalin rai ya zo, ba a jinkirin koda sakan guda, kuma ba a ma gaggawa, sai ya cika, sai ya cika. Yana cika shi kenan. Mutum yana lafiya sai ya faɗi ya mutu. Ana ganewa? Akwai wani makwabci na da ya rasu wasu 'yan shekaru kaɗan. Ni da shi kaɗai muke zaune akan teburi haka mai tsawo. Muna zaune muna ta tattauna abubuwa, lafiyar salau, tattaunawa muke yi. Muna zaune kawai sai aka kira ni a waya. To na ga dai waya ce zan yi ta ɗan sirri haka, sai na ɗan sako da ƙafafuwa na, sai ne nan. Ina takawa kaɗan, ban yi nisa ba, kawai sai na ji mutum ya zubo daga sama. Ina juyowa kawai sai na ga yana ta wani kakari, yana ta wani kakari. Sai na yanke waya, lafiya? A lokacin mota ta ce Golf, ita ce mafi kusa. Na buɗe mota na sa a kira man yaronsa ɗaya, muka sa shi a mota. Ko da muna tafiya hanya asibiti, ina waiwaya na kalli bawan Allah, na san ya rasu. To ba zan ce wa yaran shi ya rasu ba, mu je dai asibiti likita ya gaya musu. Muna zuwa asibiti aka ce ai wannan ya riga ya rasu. Da safe, wuraren sassafe ƙarfe 7, da kafarsa ya zo wurin, ya yi tafiya mai ɗan nisa ya baro gidan shi, nan ne wurin taruwanmu da safe gaba ɗaya. Jama'a, muna gane wannan? Shi kenan, magana kenan, daga yau an gama. Ba kwance yake ba, ba asibiti ba, a je asibitin ba ma. Irin wannan nawa aka yi? So don haka ita mutuwa mutuwa ce, ba wai mutuwar bace matsala, ma ba'adal mauti, abinda zai zo bayan mutuwa shine fa abin da ya kamata ka yi tunani akai. Me ka shirya? Yau dai gashi Allah ya baka dama, Allah ya baka duk abin da zai baka na dama, rai da lafiya da lokaci da abubuwa. Allah ya baka yadda zaka shirya wa kanka gida mai kyau a lahira idan kana so. In ko baka so, to shikenan, wanda ka siya shi za a kawo maka. Eh, Allah ka sa mu je da imani. Don haka suna farin ciki da abin da suka shiga ciki na ainihin ni'ima, suna bishara ga waɗanda za a kashe a nan gaba, suna ce musu wato wa annahum la yakhafuna mimma amamahum, ba sa tsoron abin da ke gaban su, wala yahzanuna ala ma taraku, ba sa bakin ciki akan abin da suka baro wara'ahum. Nas'alullah aljanna, muna roƙon Allah aljanna. An samu hadisi a kissar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na Bi'ir Ma'una, in za ku iya ainihin tunawa. So don haka dai ƴan uwa, aka zo lokacin da wato Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kunuti akan waɗanda suka kashe mai sahabbai, Yana musu addu'a Allah ya la'ance su. Ana gane wannan ko? Annabi yana musu addu'a Allah ya la'ance su. Sai Allah ta'ala ya saukar da Alƙur'ani wanda ake karantawa har alkiyama ta tsaya. Allah ya ce a daina, a ƙyale waɗanda suka mutun nan, kada a yi zaton sun yi mutuwa ce ta damuwa. A'a, suna wajen Allah farihina bima atahumullahu min fadlihi. Suna farin ciki da abin da Allah ya ba su cikin falalarsa. Allah ta'ala ya ce yastabshiruna bi ni'matin min Allah, suna yin bushara da wata ni'ima daga Allah, wa fadlin, da falala, wa anna Allah la yudhi'u ajra almu'minina. Allah baya lalata lada ta waɗanda suke mu'minai masu imani, Allah baya lalata ladarsu. Su suna can suna jin daɗin su. To kaji, istabsharu wa surru lima ayanu min wafa'il mau'udi wa jazilil thawabi. Wato sun samu bishara ne, sun yi farin ciki ne saboda abin da idansu ya gani na cika alkawarin da Allah ya yi zai ba su na lada mai girma. Duka Allah yana faɗin wannan ne don ƙarfafa mana gwiwa. Idan aka tashi za a yi jihadi, kar ka ce, "A ni kar in je a kashe ni." Babu asara dan ka mutu a jihadi. To kaji, zikiru gazwati Hamra al, wato Hamra al-Asad wa fadli man shahidaha. Wanda wannan aya, faɗin Allah ta'ala allazina stajabu lillahi, an karanta? To karanta.
الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa allazina stajabu lillahi war rasul, wa'inda suka amsa kiran Allah da kiran manzon Allah, min ba'di ma asabahumul qarhu, bayan miki ya same su, miki an cicci masa rauni, an karya ma wani hannu, an sare ma wani kafa, an cire ma wani ido, an karya ma wani haƙori, amma duk da haka nan ba su fasa ba. Wannan ya faru a wani gari da ake ce mishi Hamra'ul Asad. Hamra'ul Asad wani gari ne da sahabbai suka tattaru da aka samu kira daga manzon Allah. Wa zalika annal mushrikina lamma asabu ma asabu, lokacin da suka ji wa musulmi rauni, suka yi barna irin wanda suka yi, suka ainihin ji ciwo. To lallai bayan sun koma daga faɗan Uhudu, ƙalu, suka ce, la Muhammadan qataltu, suka ce kai, wannan faɗa fa bai kamata a ce an gama ba, ba ku kashe Muhammadu ba. Ila Muhammadan qataltum, ba ku kashe Muhammadu ba. Walal kawa'iba ardaftum, bi isa ma sana'atum, tirda abin da kuka yi, irji'u, ku koma. Bi ma'ana bayan duk barnar da suka yi, wai har yanzu dai ba ku yi nasara ba, ku koma, tunda ba a kashe annabi ba. Ai na faɗa mana dama kashe annabi ya kawo su ko? Sai suka yi shawara cewa a dawo a yi faɗa. To da annabi ya ji labari, maimakon a gudu, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wannan magana da suka yi, fanadabal muslimina, annabi ya gayyato musulmi ya kira su, fantadabu, suka zo, hatta balaga amra, wato Hamra al-Asad, sai da aka zo wannan gari da ake ce mishi Hamra al-Asad, ko ana ce mishi Bi'ru Abi Uyaina. To kaji, aka zo nan wurin, annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo. Wannan ya faru bayan faɗan Uhud. Sai Allah ta'ala ya sauke wannan aya yana yaba musu, ya ce waɗanda suka amsa kiran Allah, suka amsa kiran manzon Allah, bayan duk jikinsu ciwo ne. Yanzu kai da aka sare maka hannu, me kake buƙata? A kai ka asibiti ko? Sai aka ce ka dawo, za a ci gaba da yaƙi. Wanda aka karya wa kafa, me yake nema? Inda zai samu abin nan ko? Wanda ya sha da ƙyar da raunuka a jikinsa, kowa an ji masa ciwo, wani ya goyi wani, wani ya ɗauki wani, suna tafiya. Aka ce annabi ya ce a dawo, faɗa bai ƙare ba. Mutanen nan maimakon su ce kai mun gaji, suka ce a koma. Shine Allah yake yi ba musu allazina stajabu, wanda suka amsa kiran Allah da kiran manzon Allah, min ba'di ma asabahumul qarhu, bayan wannan ciwo ya same su. Lillazina hasanu minhum, waɗanda suka ainihin kyautata a cikin su, suka kyautata daga cikin su, wattakau, suka ji tsoron Allah, suna da ajrun azim, suna da ainihin ladaddaki masu girma. An samu hadisi na ummuna Aisha, Allah ya kara mata yadda, take cewa wannan aya da Allah ya ce allazina stajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahumul qarhu, take faɗa cewa wato qultu li Urwa, na cewa Urwa, wato ibnu ukhti, shi dan dan uwanta ne, Take gaya masa kana abawaka minhum, iyayenka guda biyu suna cikin wanda Allah ya saukar da wannan aya domin su. Akwai Az-Zubairu ibn al-Awwam wa Abu Bakar as-Siddiq. Ana ganewa? Suna cikin waɗanda suka amsa kiran Allah na farko farko, allazina stajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahumul qarh. To daga nan take cewa ai suna ciki bayan abin da ya samu muminai ya same su ranan faɗan Uhudu. To daga nan ne aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gayyace su kuma suka amsa masa kira. Fa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Annabi dai ya fito hatta ta ila Hamra al-Asad, sai da ya zo wannan wuri da ake kira Hamra al-Asad, wanda mil 8 ne tsakanin wurin da Madina. Wasta'amala alal Madinati Ibnu Ummi Maktum, Annabi ya sanya wannan makahon nan mai kiran sallah, Abdullahi ibnu Ummi Maktum, ya zama a matsayin shine a madadin manzon Allah a Makka. Fa aqama biha al-ithnain wa thulatha wal arba'a. Da Annabi ya zo wajen yana jiran kafirai su zo a faɗa, sai da ya zauna ranan Litinin, Talata, Laraba, yadda Annabi ya kwana 3 su zuwa ya faɗan, kada ma ya tafi a ce an ji tsoro ko. Annabi ya sa aka tsaya kwana 3 ana jira, ai ba su dawo ba, ba su zo ba. Da sun zo a haka za a yi faɗan, amma ba su zo ba. To kaji, sai da aka yi kwana 3 ana jiransu. Sun maraja ila Madina, a nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma Madina. To sai faɗin Allah ta'ala allazina qala lahumun nasu, ina ga sai mu tsaya nan saboda yanayi na lokaci.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Insha Allah za mu ji wannan aya in Allah ya kai mu gobe. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.